Yana da matuƙar muhimmanci ku yi magana akan ƙananan ƙananan abubuwan da suke baka haushi, suke bata maka rai ko suke baka kyama. Kun ga akwai mutane da yawa da za ku ga ba su son a ba su kofi jiƙaƙƙe, ko ba su son a ba su plate haka nan, ko kuma ba su son su ga an yadda kaya a ƙasa. Akwai wanda suke da tsananin tsafta, ƙananan ƙananan abubuwa na ba su haushi. Akwai wanda za ku ga za su shiga toilet ba su son su ga ruwa a ƙasan toilet, ba su son su ga an canza musu inda abu yake. A ƙananan ƙananan abubuwa da za ku ga mutane ba su so su san, maybe ba su son a ɗaga toilet seat ko a rufe toilet seat. Daga farkon aure za ku ga ba wani abu ba ne, ko kuma kuna relationship ba wani abu ba ne. Ƙananan ƙananan abubuwan nan za ku ga suna iya zuwa su zama manyan abubuwan da za su iya lalata muku aure ma. So saboda haka yana da matuƙar muhimmanci ku yi discussing irin abubuwan nan, saboda zai taimaka ma aurenku, zai taimaka ma relationship ɗinku. In aurenku ya girma ya ci gaba, ƙananan abubuwan nan idan wannan ɗinku, idan wanda kuke aure ya sani, ku ta sani, za ku ga za su yi ƙoƙarin kiyayewa gurin ganin cewa ba zai zo ya zama muku wani issue a aurenku ba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Mutane da yawa ba za su ɗauke shi da muhimmanci ba, ba wallahi yana da muhimmanci. Assalamu alaikum. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar kwakwalwar mu, mu nema ilimin emotional intelligence, kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.